وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 6 ga watan Almuharram, watan ɗaya a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 4 ga watan biyu shekara ta 2006 miladiya. Darasin da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tsaya ne akan babul wali al'adil, ƙarshen abin da muka yi kenan. Yau za mu tashi babu wujubi ta'ati wulati al'amri fi ghairi ma'asiyatin wa tahrimihim ta'atahum fil ma'siyah. Wato babin da yake magana akan biyayya ga majibinta lamarin musulmi, wato shugabanni na musulmi. Wajibi ne a yi musu da'a fi gairi ma'asiya, a cikin abin da ba sabawa Allah ba, in sun yi umarni cikin abin da ba sabo ba ne. Wa tahrimihim ta'atuhum fil ma'asiya, da kuma haramcin saba, wato yi musu da'a a cikin abin da yake sabo. An gane ko? Wannan bai zai zama wa tahrimihim ba, sai dai zanto wa tahrimi ta'atihim. Duk wanda yake nashi wa tahrimihim ne, to sai ya shafe wannan him din, ha da mim. Wanda kuma wa tahrimi ne sai ya bar shi yadda yake. Babin da yake magana akan wajibcin yin da'a ga shugabanni na musulmi lokacin da suka yi umarni wanda yake babu sabo a ciki, wa tahrimi ta'atihim fil ma'siya, kuma babin yana magana akan haramcin yi musu da'a cikin abin da yake sabon Allah. Wannan kuma shine darasi na 85 ko? قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin suratul Nisa, ya ce ya waɗanda suka yi imani, ati'u Allah, ku yi da'a ga Allah, wa ati'u rasul, ku yi da'a ga manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ulil amri minkum, da majibinta lamarin ku. Mahallu shahid a cikin wannan aya, Allah ya yi horo da cewa a yi da'a gare shi, a yi da'a ga manzon Allah, a yi da'a ga majibinta lamari. Majibinta lamari kuma su ne shugabanni din. To a nan wurin malamai sun yi bayani dangane da me ake nufi da ulil amri minkum, ma'abuta lamarinku, waɗanda lamarinku ke hannunsu. Wa ake nufi da wannan lafazi? Waɗansu cikin malamai suka ce abin da ake nufi da shi su ne shugabanni wanda suke da mulki a hannunsu, wanda suke da ruwa da tsaki wajen kafa kotuna da zartar da hukunci a tsakanin mutane, suke da ruwa da tsaki wajen kakkafa gidaje na kurkuku domin ɗaure ko horon wanda ya cancanci a hore shi, kuma suke da ruwa da tsaki wajen yin umarnin a fita a tafi jihadi. To waɗannan su ne ulil amri minkum. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da ulil amri su ne malamai masu karantarwa, malamai masu wa'azi na addinin musulunci, su ne ake nufi da ulil amri minkum. A hakikanin gaskiya, shi waliyul amri na al'ummar musulmi wato lalle ne ya zama mai mulki wanda yake da ikon ya sa a yi ko a bari. To wannan kuma zai fi komawa ne zuwa ga mai mulki wanda yake da gwamnati a hannu. To kuma shi din yana daga cikin sharuɗan kafa shi ya zama mai mulki, ya zanto yana da ilimin addini, don ya zanto abin da zai ce a yi ko ya ce a bari ya dace da abin da Allah yake so, ya dace da abin da manzan Allah yake so. Idan ya zanto yana da ƙarancin ilimin addini, wajibinsa ne ya matso da mataimaka kusa waɗanda sun san addini. Amfanin kasancewarsu tare da shi dai idan zai yi dokar da ta sabawa Allah su faɗakar da shi, idan kuma ya yi ta daidai su ƙarfafe shi a kai, su ba shi hujjoji da dalilai na kasancewar ta daidai ɗin. To wajibin shi ne in baya da ilimin addini ya ja masu ilimin addini kusa da shi. Haka kuma ko da yana da ilimin addini ba zai zanto ya san komai ba, Wajibin shi ne dai ya ja waɗanda suka karanci addini kusa da shi don su ƙara wa ilimin nasa ƙarfi, su ƙara wa fatawarsa ƙarfi da dalilai, don tunanin da mutum biyar, shida, bakwai, 10 za su yi ya tsara tunanin da mutum ɗaya kawai zai shi kaɗai. To wannan dai shine shugabannin musulmi wanda yake wajibi ne a yi musu da'a, wa ulil amri minkum, kuma wato da majibinta lamarinku. A nan malamai suka ce wato da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah, da'a ga majibinta lamari. Allah ya bambanta su ta fuskar lafazi a cikin ayar, don da'a ga Allah sai aka ce ati'u Allah, da'a ga manzon Allah ma wa ati'ur rasula, amma da'a ga shugabanni sai aka ce wa ulil amri, sai aka yi atafinsa akan da'a ga Allah da kuma da'a ga manzon Allah, ba a maimaita kalmar wa ati'u ulil amri ba. Hikimar da ke cikin haka shine don abin da Allah ya ce a yi, don abin da manzon Allah ya ce a yi daidai ne, don abin da Allah ya ce a bari, manzon Allah ya ce a bari, to lallai abin nan baya da kyau, don haka suka ce a bari. Amma majibinta lamari sa iya umarni da daidai, sa iya umarni da abin da ba daidai ba, sa iya da ganganci, sa iya da kuskure, sa iya da san zuciya, sa iya da jahilci da ƙarancin ilimi. Da haka ba cikin komai ake bin su ba, shi yasa ba a kawo kalmar wa ati'u ba cikin lamarin su. Sai ya zanto sa'ad da ake musu tana bin bayan da'ar Allah da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana za a yi musu da'a ne in abin da suka ce a yi ya dace da wanda Allah yake so da wanda manzon Allah yake so. Da zaran ya saba, to kaga dama ta'atu laysa mutlaqa, ta'a muqayyada, da'ar su ba mutlaqa bace ba. Sannan idan ka ƙara gaba cikin ayar sai Allah ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. Idan kun yi jayayya cikin wani al'amari, kuma yadda shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah, bai kuma ce ba wa ulil amri, ba a maimaita su ba. Don ta iya yiwa da su ne za ku yi jayayya din, ko kun ce kaza, su sun ce kaza. To idan aka ce a mayar da su su zamanto su za su yi alƙalanci, shikenan su suke da gaskiya. Ah, kun yi jayayya da mutum kuma an ce shi zai hukunci. To kenan idan kuka yi jayayya da su, ku da su duk gaba ɗaya za a komar da al'amari zuwa gaba Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب وكره، إلا أن يؤمر بمعصية، فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare su shi da mahaifinsa Umar dan Khattab. قال عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, daga annabi tsira da mun tabbata gare shi da iyalan gidansa. Qala ya ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a, wajibi ne akan mutum musulmi ya ji ya bi, ya ji abin da shugabansa ya ce ya kuma yi biyayya game da abin da shugaban nasa ya ce, fi ma ahabba, cikin abin da ya so, wa kariha, da abin da ya ki. Matukar shugabanka ya ce yi kuma ya dace kana so, dole ka yi. Ya ce yi kuma aka yi rashin sa'a baka san abin, to kuma dole dai ka yi kuma ko baka so. Fi ma ahabba wa kariha, illa an yi umara bi ma'asiya, sai fa in an yi masa umarni da saban Allah ne. Fa idza umira bi ma'asiya, idan an yi masa umarni da saban Allah, fala sam'a wala ta'a. To a nan ba cewa sai ka ji, ba cewa kuma sai ka yi biyayya. Wajabcin ji da wajabcin bi ya sauka a kanka lokacin da shugaba ya yi umarni da a saba ma Allah. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito. Wa anhu qala, haka an karɓo wani hadisin daga Abdullah dan Umar ya ce kunna idza bay'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala sam'i wa ta'ati yaqulu lana fi mastata'tum. Kunna Musa bai mun kasance idza bay'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan mun yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi da iyalan gidansa mubaya'a ala sam'i wa ta'a, akan cewa za mu ji za mu bi, yaqulu lana, sai manzon Allah ya ce mana ko ƙara da wannan kalmar fi mastata'tum, cikin abin da kuka sami iko. Wato wannan ke nuna cewa annabi ya kai matuƙa wajen yi wa al'umma nasiha, domin su suna shan alwashi cewa mun ji mun gani ya manzon Allah, za mu yi maka da'a, za mu ji, za mu yi biyayya Haka suke faɗa, za mu ji za mu yi biyayya, za mu ji za mu yi biyayya. Sai manzo Allah ce ku riƙa cewa cikin abin da kuke da iko, dan ta iya in umarce ku da abu ba ku da ikon yi, kuma kun ce za mu ji za mu yi biyayya. Idan kuka kibi kun saba mu bayar ku kenan. Amma idan tun farko kun ce cikin abin da muke da iko, to kun ga kenan idan aka yi muku umarni sai kuka kasa, to wannan baya nuna kun yi sabo, tun da kasawa ce ta ku, ba zaɓin ku ba ne kuka saba wa umarnin. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul. Wa anhu kuma dai an karbo hadisi daga Abdullah dan Umar. Qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul. Naji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa man khala'a yadan min ta'a laqiya Allah yawm al-qiyamati wala hujjata lahu wa man mata wa laysa fi 'unuqihi bay'a mata mitatan jahiliyya. Rawahu Muslim. Manzo Allah yake cewa man khala'a yadan min ta'a, wanda duk ya zare hannunsa daga yi wa shugaba da'a, ya ce daga yau ni ba ni ba kai, ya ce da shugabansa ba zan bi ka ba cikin duk abin da kace in yi ba zan yi ba, abin da duk kace in bari ba zan bari ba, ba na jiran wani umarni ko doka daga wajenka. Khala'ata yadan min ta'a kenan, ka zare hannunka daga yawa shugaba da'a. Maza Allah ce duk wanda yayi wannan laqiya Allah yawmal qiyamati wala hujjata la, zai game da Allah ranar tashin kiyama ba shi da hujja a hannunsa ta shiga aljanna. Wa man mata wa laysa fi unuqihi bai'a, wanda duk ya mutu kuma babu wata mubaya'a da ya kulla a wuyansa ta yi wa shugaba biyayya da da'a, mata mitatan jahiliya, ya mutu mutuwa ta jahiliya, ya mutu sifar mutuwa irin ta jahiliya. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya ruwaito shi. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya ta Imamu Muslim, wa man mata wa huwa mufariqun lil jama'a fa innahu yamutu mitatan jahiliya. Dukkan mutumin da ya mutu yana mai rabuwa da jama'ar musulmi saboda ya bijirewa shugabansu da su musulman suka yi wa mubaya, ya ce shi ba ruwansa da shi, fa innahu yamutu mitatan jahiliya, to lallai zai mutu ne mutuwa irin ta jahiliya. Mala ya ce almitatu bi kasr almim, almita ana yawa mimin din ne kasra, almita ala wazni alfi'la, wanda wazani ne na nuna sifa, ya mutu a sifar mutuwa irin ta jahiliya. To wannan hadisi zai ɗauki ma'ana guda biyu wanda ya kamata mu tantance su, sannan mu fita da sakamakon wace ake nufi cikin ma'anonin. Ko dai ya zanto ana nufin ya mutu mutuwa irin ta jahiliya, wato ya mutu a halin da mutanen jahiliya suke mutuwa a kai na kafirci, na rashin imani, na ridda, na rashin musulunci. Wannan ita ce ma'ana ta farko da lafazin zai iya ɗauka. Sannan lafazin na iya ɗaukar ya mutu a hali na jahiliya, ma'ana ya mutu a wani yanayi daga cikin yanayi na mutanen jahiliya. Don su mutanen jahiliya Larabawa ba su da shugaba guda ɗaya da ya haɗe kansu, kowa cin gashin kansa yake. A gari guda sai ka samu adadin shugabannin garin shine adadin unguwannin garin, ko adadin kabilun garin, ko adadin family family da gidaje na garin. Kowane gida cin gashin kansu suke, ba ruwansu da can gida. Saboda haka dan can gidan zai karɓi umarni ne a wannan gidan kadai, dan nan gidan zai karɓi umarni ko hani a wannan gidan kadai, ba wani shugaba a tsakiya da yake cewa a yi ko a bari. To wannan yanayi na mutanen jahiliya kenan. Idan ka mutu ba tare da wani shugaba, kana ƙarƙashin gudanarwar wani shugaba guda ɗaya, da gari gaba ɗaya ko mafiya yawan gari aka yi masa da'a da biyayya ake bin shi ba, to sai ka mutu a halin da ba wannan ba, ma'ana ka mutu a makamancin hali na jahiliya. A nan ana kamanta yanayin halin mutuwarka da yanayin halin mutuwarsu, ba ana kamanta abin da ke cikin zukatansu na shirka da abin da ke cikin zuciyarka ba ne. Kai mummuni ne, amma ka mutu a cikin wani yanayi, yanayin mutanen jahiliya suke mutuwa a kansa, don su suke mutuwa ba tare da wani shugaba guda ɗaya da ya haɗe kansu ba. To cikin waɗannan ma'anoni guda biyu, wacce fi dacewa a baiwa hadisin? Wato ta fi sauƙi ko? In ba haka ba yanzu ai mutane da dama zaka ce ba musulmi ba ne ba, kafirai ne sun yi ridda. To a hakikanin gaskiya da yawa daga cikin malaman hadisi fassarar da suke wa hadisi shine ma'anar ta biyu, cewa hadisin na nufin kamanta halinsu da halinmu, Ba kamanta aqida su da aqidar mu ba, domin mutuwa ba ƙarƙashin shugabanci ba hali ne cikin halayensu, bautar gunki hali ne cikin halayensu, mayar da giya ita ce ruwan sha hali ne cikin halayensu, zina da riba da waye hali ne cikin halayensu. To kaga a nan kamanceceniya cikin ɗaya ko biyu daga wannan halaye baya nuna zama irin su 100% daidai wa daida. Ina fata an fahimta. Idan mutum yayi kama da su a cikin aqidar su ta shirka da kafirci da bijirewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi wa musulunci izgili, wannan ko shakka babu yayi me ya kafirta, ya bar musulunci. Amma idan mutum yayi kama da su wajen cin riba kadai, amma yayi imani da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya yarda ribar haramun ce, amma shi yana ganin son zuciyarsa ba zai iya bari ba. Yayi kama da su wajen shan giya da sauran kayan maye, ya kuma yadda giya haramun ce, ya yarda manzon Allah manzon Allah ne, ya yarda da Alqur'ani, ya yarda da Allah. To kaga kama da su a cikin wani hali daga cikin halayensu baya nuna zama daidai wa daida tsakanin shi da su. Ina fatan mun fahimci wannan. To kaga yanzu a nan mutuwa ba tare da mubaya'a ƙarƙashin wani shugaba guda ɗaya ba, wanda duk gari ake bi gaba ɗayan gari ko mafi yawan gari, ya nuna kamanceceniya da abin da mutanen jahiliya suke kai, amma baya nuna zama daidai wa daida da su, kamace a wani hali cikin halayensu, a wata sifa cikin sufofinsu. To wannan shine hakikanin fassarar hadisin. To amma waɗanda ba su fahimci irin wannan hadisi ba sai su yi amfani da shi wajen fitar da mutane daga musulunci. Yanzu misali idan ka ɗauki 'yan izalar Jos, waɗanda su sai su ɗauka kamar shugabannin ƙungiya su ne irin shugabanni da ake nufi na addinin musulunci. Idan ka bijire wa shugaban ƙungiyar, to idan ka mutu to kai mutuwar jahiliya, saboda haka kai kafiri ne, ka yi ridda. Wannan magana ce ba wai magana ce haka kawai a tasha ba, baki da baki mun tattauna da malaman cikin su kan wannan, kan haka suka kafirta mu, suka ce mun fita daga cikin musulunci. Daidai lokacin da muke rikicin cewa tun fa shekara 10 da suka wuce, tun muna karatu a Madina, lokacin da muke rikicin cewa dole wannan rikici da aka samu na tsakanin ƙungiya aka ware mutanen Kaduna daban, mutanen Jos daban, baya da kyau a haɗe a zama ɗaya. Tun da dai rikici ne na siyasa, na shugabanci, wani bai da shugabancin wani ba, ba rikici ne na aƙida ba. Suka ce ai tun daga asalin shugaban, sai waɗansu suka ce ba su yarda da shi ba, to sun yi wa shugaba tawaye. Manzo Allah kuma ya ce duk wanda ya wa shugaba tawaye ya mutu to ya yi mutuwar jahiliya. Sai suka kawo irin wannan hadisin, man khala'a yadan min ta'a laqiya Allah yawm al-qiyamati wala hujjata lahu, wa man mata wa laysa fi unuqihi bai'a mata mitatan jahiliya. Bugu da ƙari, wa man mata wa huwa mufariqun lil jama'a fa innahu yamutu mitatan jahiliya. Ire-iren waɗannan hadisai suka yi amfani da su wajen kafirta duk wanda ya saba musu. To kaga wannan kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne, ko shakka babu kuskure ne. Ka kafirta dan uwanka musulmi haka kawai. Sannan waye ce ma abin da ake nufi da shugaba shine shugaban ƙungiya? Shugaban ƙungiya yana da ikon yanzu ya kafa mana kotu, ya ce duk yan ƙungiyar can kotun za su je, kar su je shari'a court, kar su je magistrate court, kar su je ko ina. Shugaban ƙungiya ya isa ya kurkuku ta yadda idan mun yi rigima ka cinye bashi na ko na cinye naka, idan ka kai ni can a tsare ni a gidan kurkukun shugaban ƙungiya, shi ma wace gari ba sai ya an je an karɓo shi waje. Kaga ya zai ya ce shi, ya za a ce shugaban ƙungiya ake nufi da waɗannan hadisan in ba dai ko dai son zuciya ko kuma ƙarancin fahimta ko duka biyu, dole ɗaya daga cikin biyu ko duka biyun ne ke faruwa. Ina fata an fahimta. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce isma'u isma'u wa ati'u wa in istu'mila alaikum 'abdun habashi ka anna ra'sahu zabiba. Manzon Allah ya ce isma'u wa ati'u, ku ji kuma ku yi biyayya, wa in istu'mila alaikum 'abdun habashi, ko da an shugabantar muku da bawa ba habashi, wa ka anna ra'sahu zabiba, kai ka ce kansa wato gaba ɗaya a jeme yake babu gashi a kansa, wato kai ka ce mai kora ne. To bawa ba habashi na farko dai gashi bawa, sannan kuma cewa ba habashi abin da ake kallo launin fata su ma'ana mai bakin fata, sannan kuma bayan bakin fata, bakin fata kadai idan an kwatanta shi da farin fata akwai bambancin halitta. To ballantana kuma gashi bakin fata kuma gashi kanshi da kora, gashi bawa, ma'ana yana da waɗansu ɓangarori da kila balaraban da ba haka yake ba ko farin fatan da ba haka yake ba zai ji kyamar a ce yayi masa da'a.
To dan manzon Allah ya kai matuƙa wajen yin bayanin cewa bin shugaba dole ne, bin shugaba dole ne, sai ce ko da ko wanda aka sa maka shugaban ya zama bawa ba habashe kuma kansa da kora. To balantana kuma idan fa ba hakan yake ba fa, idan ba bawa ba ne ɗa ne, kaga min babu aula dama. Don bawa ma an ce ka bi shi, to ballantana kuma ɗa. To ballantana idan ba habashe ba ne ba, bakwarai shan dangi ne, wato kaga zuriyar abin nan kabilar gidan manzon, kabilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, kaga min babu aula. To ballantana kuma ba mai kora ba ne, kansa da gashi da komai, ba wata siffa da za a gani ka aibata shi, min babu aula ka bi shi. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai a nan gurin malamai suka ce abin da manzon Allah yake nufi mubalaga, zurfafawa wajen yin bayani. Shugaba dole a yi masa bayani, a yi masa da'a da biyayya, ko da yana da waɗansu siffofi na kasawa, wanda ku mutane kuke ganin waɗannan siffofin na kasawa zai sa ba za ku yi masa da'a ba. To yanzu samun shugabancinsa ya nuna dole ku yi masa da'a, ku mantar da kanku waɗannan siffofi da kuke gani na kasawa. Ina fata mun fahimta. Tunda kaga nan manzon Allah yana magana da suwa, da sahabbai, yana magana da sahabbansa. Sahabban nan nasa dukkanin su larabawa ne, ko kace galibin su larabawa ne, kuma ga muhajirun a cikin su, ga al'ansar a cikin su, amma su din yake cewa ku bi shugaban ku ko da za a kawo muku bahabashe, kuna masu hijira al'ansar al-muhajirun ɗinku, har kawai a kawo muku bahabashe bawa kansa da kora a ce shine shugaba, to dole ku bi shi, kar ku ce yo ai mu al-muhajirun wal ansar ne ba za mu bi shi ba. To ina ga wanda shi baya cikin al-muhajirun ba cikin al-ansar, wato kamar su muni nan da mu duka nan gurin gaba ɗaya. Ma'ana min babu aula mu bi shugaba kenan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abu Hurairah Allah ta kare da gare shi ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce alayka sam'u wa ta'a, wajibi ne ka ji ka bi, fi usrika wa yusrik, cikin tsananinka ko cikin saukinka. Idan tsanani ma'ana kana cikin talauci, sauƙi kana cikin wadata, dole kai wa shugaba da'a ko mun wadatarka ko mun talaucinka. Wa manshatika wa makrahika, cikin abin da kake da karsashi da walwala akai, wa makrahika, da cikin abin da kake ki baka so. Wa asaratin alaika, ko da ko shugaban yana maka babakere da handama, wajibi ne ka bi shi. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Dan abin da ake nufi da asara, yana fifita kansa da dukiyar gwamnati sama da kai, ma'ana ya mayar da dukiyar gwamnati ya arzuta kansa, ya arzuta 'yan gidansu, kai ya ƙyale ka. Ko da hakan yake maka, za ka yi masa da'a cikin abin da ya umarni wanda ya dace da Allah ya ce, manzan Allah ya ce. Sai in ya yi umarni da sako ne, to ba za ka bi shi ba. Ina fata mun fahimta. To wancan hadisi da gaba, wannan dai Muslim ya rawaito shi, wancan hadisi da ya gabata da manzan Allah yake cewa wa in istu'mila alaikum abdun habashi. Malamai sukan tattauna akan cewa yana daga cikin sharadi na shugabanci ba a baiwa mutum shugabanci sai in ya zanto da, ba a baiwa bawa. To ya manzan Allah zai ce ko da za a shugabantar muku da bawa ba habashi, bayan ko an sani cewa bawa baya yin shugabanci? Sai suka ce eh, al-imamatul uzma, shugabanci na gaba ɗaya na gari duka shine bawa baya yi, amma a iya ba bawa wani mukami, a iya bashi wani matsayi, ya riƙe wani ƙauye, ya riƙe wani gari, ya riƙe wata ma'aikata, ya shugabanci wani unit, wani department, wata ma'aikata ta gwamnati, wani commission, wani mai shi manzo Allah ke nufi. Da haka ya ce wa in istu'mila, ay wa in ju'ila alaikum amilan, wa in ju'ila al-abdu alaikum amilan, ko da an sanya bawa ya zanto shugaban wani ɓangare. Kaga al-amil shugaban wani ɓangare, amma al-amir shugaba na gaba ɗaya. Ko da yake zai zo wani wurin kuma ya ce wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, ko da bawa ya zama amir, ta'ammara bi ma'ana sara amiran, ko da bawa ya zama amir, shine amirul mu'minin ɗinku, dole ku bi shi. To nan gurin sai malamai suka ce ya manzo Allah zai ce ko bawa ya zama amirul mu'minin? Suka ce eh, bawa idan ya tubure ya je fita gefe guda, ya je kafa runduna, ya samu mabiya, ya zo ya karɓi mulki da ƙarfi, kaga ta'ammara din kenan. To tunda ya karɓi mulki, ya yi mulki, dole ku bi shi. Ina fata mun fahimta. Ashe ba bisa ga zaɓin ku ba ne kuka zaɓi bawa ya zama shugaba, a'a, bawa ne ya je ƙarfi, ya samu ɗan so goyi bayan sa, ya zo ya kwaci gwamnati da ƙarfin tsiya. Ta'ammara alaikum abdun habashiyin kenan.
Ina fatan dai kun fahimci me nake nufi. Wa an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullah ibn Amr, Allah ya kare yadda a gare shi. Qala, ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi safar. Mun kasance tare da Annabi tsira da mutum tabbata gare shi a cikin wata tafiya. Fa nazalna manzilan, sai muka sauka a wani masauki. Fa minna man yuslihu khiba'ahu, cikin mu akwai wanda ya je yana gyara bukkarsa. Al-khiba bukka ko rumfa, wato rumfa da ake yin ta da fatar dabba ko da gashin dabbobi, a sanya gwafa guda biyu ko uku a ɗora fatar a kai don mutum ya samu inda zai shiga ya sha inuwa, ita ce khiba. Mun je mun sauka a wani masauki, cikin mu akwai wanda ya shagala wajen yi wa kansa rumfa. Wa minna man yantadilu, cikin mu kuma akwai wanda ya shagala wajen harbi, koyan harbi, wato yana training, ana motsa jiki, ana rawar daji, tunda su zaman kota kwana suke, zaman jihadi suke. Wa minna man huwa fi jasharihi, cikin mu kuma akwai wanda ya je can yana kula da dabbobinsa, cin su da shan su yana kula da su. Wato dai mun raba kan mu aiki, kowa baya zaune a banza. Jifa halin tafiya ne, masauki aka sauka, da ba sai a yi ta bacci ba, amma tare da haka wani ya shagala wajen rumfa, wani ya shagala wajen koyan harbi, wani ya shagala wajen ya samo wa dabbobinsa mai za a ci don su ci su kwanta su huta, gobe kuma a tashi a ci gaba. Wato wannan kin nuna maka sahabbai suna da himma. Ba ɗaya daga cikin su kenan dan bai ce ba wa min naman ya namu, duk da cewa ya halatta a yi baccin ko ba haka ba, amma dai ya nuna aikin da kowa ya shagalta da shi. Muna cikin wannan hali, izna da munadi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ga wani mai shela cikin masu shela na wajen manzon Allah ya yi kira, yana cewa as-salatu jami'a. Akan yi amfani da wannan lafazin dan kiran mutane su zo a wani lokaci da ba na sallah ba. In ana son shugaba na son yayi bayani, sai ya ce as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Abu nan kuraren a faɗa, abu wancan street din a faɗa, abu wancan titin a faɗa, duk sai mutane su zo. Abin nufi dai shugaba ya yi kira zai yi wani jawabi na musamman. Tunda a wancan lokaci ba kafar watsa labarai da zai iya yin bayani ya isarwa da dukkan al'umma, dole sai kowa ya zo da kanshi, ba speaker ba amplifier, ballantana a isar. To a gari sai a kira, ko kuma in a wajen da aka yada zango ne a halin tafiya, sai a je ana wannan shelar sai duk mutane su zo. Fajta ma'ana ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai muka taru a wajen manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah ce innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Lallai ba a taɓa samun wani annabi ba kafina illa kana haqqan alaihi, face ya zama haƙƙi ne a kansa. Abin nufi ya zama wajibi ne akan shi wannan annabin an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, ya shiryar da mutanensa kan alkhairin da ya sani. Allah ya wajabta wa kowane annabi in ya san wani alkhairi da ya shafi mutanensa lallai ya faɗa musu. To ko malamai magadan annaba ne, su ma ya zama dole in sun san wani alkhairi da ya shafi mutane su yi mai su faɗa musu. Wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, wajibi ne akan annabin ya ja kunnen mutanen sai gargaɗe su sharrin abin da ya sani tattare da su. Wa inna ummatakum hadhihi, lalle wannan al'umma ta ku ta musulunci, ju'ila afiyatuha fi awwaliha, an sanya warakar ta a farkonta. Warakar wannan al'umma na cikin farkon al'ummar. Abinda ake nufi waraka daga fitintunu na cikin gida. Domin a ce kuna yaƙi da wata ƙasa, wannan yana da sauƙi sama da a ce kuna yaƙi da junanku. A ce kuna faɗa da kafirai, wannan yana da sauƙi sama da in kuna yaƙar junanku ko musulmi. To warakar al'ummar daga fitintunu na cikin gida wanda za su haifar da kashe-kashe, Allah ya kaddara warakar ta tabbata ne a farkon ita al'ummar, shine a lokacin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da lokacin Abubakar, da lokacin Umar, har zuwa lokacin Usman. To daga lokacin da za a kashe Usman dan Affan, to kuma an buɗe ƙofar fitina kenan. Ju'ila afiyatuha fi awwaliha, an sanya warakar wannan al'umma daga fitintunu a farkon lamarin al'ummar. Wa sayusibu akhiraha bala'un, lalle wata jarraba babba za ta tafi ƙarshen al'ummar. Wa umurun tunkirunaha, da waɗansu al'amura da ku sahabbai da yanzu kuke rayuwa da ni, cikin ku wanda ya dogon kwana zai gansu ya rinka inkarin su, dan me ake yin su, dan bai saba haka ake yi ba.
Wa taji'u fitnatun, fitina za ta zo, yuraqqiqu ba'daha ba'dan, wani sashi na fitinar na sa ka ga wani sashi ya zama dan kankani. Ma'ana idan yanzu kana nan wata fitina ta faru a wannan shekarar 1227, kana ganin babba ce. In kana da rai wata fitina ta faru a 1429 ko da 30, sai ka ganin ashe waccan da ta wuce shekaru 3 karama ce. Shine yuraqqiqu ba'daha ba'dan, sashin sa zai sa ka ga wani sashin kawar ma ba komai ba ne ba. Lokacin da shugaba wane yana nan, sai ka ganin ana cikin musiba. Da wane ya tafi, wane ya biyo bayan, sai ka ga cewa ashe har gara wane da wane. Shi ma da wanan nan ana cikin musiba, da wani ya zo bayansa sai kuma je gara wancan da ya wuce da me da wannan. Jama'a suna faɗin haka yanzu ko ba sa faɗa? Duk muna faɗin haka. Abinda manzo Allah ya alƙawari ne. Wa taji'ul fitnatu, fitina za ta zo, fa yaqulu al mu'min, mummuni da kansa yaji kaje yana cewa hadhihi muhlikati, to kila dai a cikin wannan fitinar zan mutu, shikenan ƙarshen mu ya zo. Summa tankashifu, sannan sai ta yaye ta wuce. Wa taji'ul fitnatu, wata fitinar ta zo, fa yaqulu al mu'min, kaji mummuni na cewa hadhihi hadhihi, to wannan ita ce kenan, ita ce mai kashe nan, ba waccan ba da na zata. Sai manzo Allah ce faman ahabba an yuzaha zaha anin nar, duk wanda yake so a nesanta shi daga wuta a gobe kiyama, wa yudkhal aljanna, a shigar da shi cikin aljanna, falta'atihi maniyatuhu, to lalle mutuwarsa ta zo masa, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, yana mai imani da Allah, yana mai imani da ranar ƙarshe. Wal ya'ti ila an-nas allazi yuhibbu an yu'ta ilayhi, kuma yayi wa mutane irin abin da yake so a yi masa na alkhairi. Wa man baya'a imaman, dukkan wanda ya mubaya'a ga wani shugaba, fa a'tahu safqata yadihi, ya bashi tafin hannunsa. Dan da in za a yi mubaya'a kace na yadda zan ji in yi biyayya cikin duk abin da kai umarni na daidai, to sai shugaba ya mika hannu, sai ka dora hannunka akai, kai masa mubaya'a kenan. Ya baiwa shugaban tafin hannunsa, wa samarata qalbihi, ya bashi zuciyarsa, ma'ana abin da ya faɗa da harshe ya zanto har a zuci da gaske yake, ba wai rufa rufa yawa shugaba ba. Duk wanda yawa shugaba irin wannan mubaya, falyuti'hu in istata'a, to yawa shugaban da'a cikin duk abin da ya sami iko. Fa in jaa akharu yunazi'uhu, idan wani ya zo yana ƙoƙarin yayi jayayya da wannan shugaban, fadribu unuqal akhar, ko fille wuyan wannan wanda ya zo daga ƙarshe din yana so ya ƙwace shugabanci a hannun na farko, ko fille wuyansa don zai kawo muku fitina kenan a cikin ku. To kun ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riga yawa al'umma nasiha. Wato malamai suka ce farkon al'umma kamar yadda na faɗa muku shine lokacin Abubakar, a shine lokacin Annabi din da lokacin Abubakar da lokacin Umar. Don nan gurin musulmi sun yi yaƙe-yaƙe tsakaninsu da arna, amma duk ba sunan shi fitina ba. A lokacin Annabi ai ya yaƙi a Badar, ya yaƙi a Uhud, ina fata an fahimta. Ya yi yaƙe-yaƙe, ya je gazotul Khaibar, ya je gazotul Khandaq, ya yi wane ne, amma duk wannan ba a kiran shi da suna fitina, ba fitina ba ce, dan tsakanin musulmai ne da kafirai. Haka a lokacin Abubakar Siddiq an yi yaƙe-yaƙe masu yawa, hurubun ridda, waɗansu mutane da suka yi ridda Abubakar ya yaƙe su don ya dawo da su cikin musulunci, waɗansu mutane da suka hana zakka Abubakar ya yaƙe su don ya dawo da su cikin musulunci. Duk an yi wannan, amma ba wani cikin marubuta tarihi da yake kiran shi da suna fitina, kuma annabi ma bai kira shi da suna fitina ba. Lokacin Umar dan Khattab an yaƙi daular Farisawa, an yaƙi daular Rumawa, an fadar daular musulunci, musulunci ya shigo ƙasar Egypt, ƙasar Misra, amma duk ba wanda ya kirayi wannan da suna fitina. Amma lokacin Usman dan Affan, bayan kashe Usman dan Affan, to a lokacin nan ne al'umma suka rabu gida biyu, tsakanin rundunar musulmi da ke Madina waɗanda suke bin Ali bin Abi Talib, da waɗansu da suke Sham waɗanda suke bin Muawiya ibn Abi Sufyan, wanda babban abin da ya kawo fitinar shine kashe Usman. Su waɗanda suka kashe Usman zargin shi suka yi cewa duk ya kakkafa danginsa a cikin gwamnati, kuma ya ƙyale su suna barna suna fasadi, kuma ƙarya suke, ba haka ba ne ba. Ko da yake ya naɗa wani daga cikin yan uwansa, amma ya naɗa shi ne bisa ga cancanta, ba wai dan cewa kawai jininsa ba ne ba. Sannan waɗanda ya naɗa ba dukansu ba ne sahabbai, akwai sahabi akwai wanda ba sahabi ba.
Sannan kuma dan ya naɗa mutum, ai mutum baya zama ma'asumi. Dan Usman ya naɗa kai zanto ba za ka yi kuskure ba, ya iya yin daidai, ya iya yin mai kuskure. Sannan shi kuma zai kalli me ya furin jaye tsakanin daidai ɗinka da kuskure dan ya ƙyale ka akan shugabanci ko ya cire ka. Amma kawai sai suka je suka haɗa runduna ta 'yan tawaye cewa su ba su yarda da shugabancin Usman dan Affan. Suka yi ƙarfi kuma suka samu magoya baya waɗanda suke faɗa da musulunci, irin daulolin da musulunci ya karya su da ƙarfi. Sai suka ga yanzu ga wata sagara da suka ji wannan fitinar, waɗansu ma sai suka riƙa furta kalmar shahada ƙarya, sai su shigo sai eh gaskiya ne, Usman bai kyauta ba, Usman ma ya yi handama. Suka zo suka taru suka cika garin Madina, suka hana shi fitowa masallaci yana shugaba, ya zama sa a gida baya fita. Kawai suka daɗa liman wanda shi zai rinka musu limanci. Ka ƙarshen fitina kenan. Usman dan Affan a lokacin yana da iko ya ce a yaƙe su da ƙarfin sa ya fita take su, amma abin da yake kallo, yaya za mu zo mu musulmi muna yaƙi da juna, muna kashe juna? Sai ya ga a sanadiyarsa in dai shugabancin kawai ake zargi a kansa, gare ya haƙura da shugabancin kar jinin kowa ya ɗiga daga cikin al'ummar musulmi. Ya zauna a gida ba abin da ke sai karatun Qur'ani. Su waɗannan yan fitinan da suka naɗa wani shugaba, sauran musulmai suna ganin ma a bi shi sallah ko ba za a bi shi ba. Suka sato jiki suka shigo cikin Usman, gidan Usman, suka tambaye shi, me kake gani? Kai ne shugaba, kai ne khalifa daga cikin khulafa'ur rashidun da manzo Allah ya isara zuwa gare su. Gashi yanzu an hana ka fita, an zo an sa mana dan dawa yana mana limanci, mu bi shi sallah ko kar mu bi shi? Usman dan Affan ya kai kalle su ya ce sallah ita ce mafi girman ibada cikin ibadoji. Dukkan wanda ya iya ta zai iya cika ruku'inta da karatun Qur'ani da komai, ku bi shi. Idan yayi wani mummunan aiki a wajen sallah, ku ne sanci wannan mummunan aikin na wajen sallah, amma in ya zo limanci kuma ku bi shi ku yi sallah tare. Mutanen da suka yi masa tawaye kenan. Mutanen nan duk da haka ba su haƙura ba, suka turo aka zo aka ƙetaro katangar gidansa, yana cikin karatun Alƙur'ani suka zo suka yanka shi. Lokacin da suka shigo suka hauro, da matarsa ta gane haka, sai ta je ta cire ɗan kwalin da ke kanta, ta yi haka da gashin kanta, saboda Larabawa ko a lokacin jahiliya sukan kimanta mace. Lokacin da ta girgiza gashin kanta, to waɗanda suke da sauran al'ada ta da da kuma kishi na musulunci zai ga cewa ainihin in ƴata ce ba zan so a bayyana gashin ta ba wani ya gani, sai ya kwana ya koma. Sai Usman dan Affan kalle sai ya rufe gashin kanki, wallahi buɗe gashin kanki wani muharrami ya gani shi ya fi ƙona mun rai sama da tawayen da suka zo za su yi. Rufe gashin kanki. Suka zo na karatun Alkur'ani suka yanka shi, suka fita suka tafi. Kuma ba su samu shugabancin ba. Dama abin da suke so su kawo shine fitina cikin musulmi. Gari yayi tunja tunja, ƙarshe dai bayan a kai goro a kai mari a yi nan a yi nan, waɗansu masu hankali suka ce ba wanda ya kamata ya mana shugabanci sai Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ce ba zan karɓi shugabanci ba ana cikin fitina. In kuna son in karɓa, ku tara mutane gaba ɗaya a masallacin Madina, ku ba da shela ku ce musu jama'a kun yarda Aliyu shugabance ku. In mutane sun ce eh, ni kuma zan karɓa, amma in mutane ba su yarda ba zan karɓa ba. Kaga kowa cikin tsoron Allah yake cikin waɗancan sahabbai. Aka zo aka yi wa aka shelanta haka a masallaci, jama'a suka ce sun yarda sun yi wa Aliyu mubaya, sun yarda sun yi masa mubaya za su bi shi. Aka bi shi. To daga nan gurin sai wannan kuma cewa to ai abin da aka yi wa Usman kisan gilla ne, waɗanda suka yi kisan nan a je a nemo su a yanke haddi a kansu, gwamnati ta yi aiki a kansu. Shine shawarar da zan suke bayarwa. Ali bin Abi Talib ce yanzu aka yi mubaya'a, bai kamata kuma a ce a yanzu za a nemo waɗannan mutanen ba, ku bari mana gwamnatin ta samu kwanciyar hankali a natsu, sai a zaƙulo su cikin ruwan sanyi a yi musu hukuncin da ya dace a yi musu. To wannan shine kuma waɗansu suka je suka zuga Muawiya cewa to ka gani, ma'ana kenan kila ma da yawon Aliyu aka kashewa Usmanu dan shi ya karɓi shugabanci. Daga can shi ko Muawiya ya ce to mu mutanen Sham ba za mu yi mubaya'a ba har sai kai Aliyu ka nemo katalatu Usman, wanda suka kashe Usman, idan ka kama su ka yi musu haddi to nan mu zo mu baya. Shi kuma ya ce wannan ba daidai ba ne ba, Kamata yi ku yi mubaya'ar ya zanto ba mu da matsalar cikin gida a tsakaninmu, da mu da ku mu haɗa ƙarfe da ƙarfi sai mu nemo waɗancan mu yi musu haddi. Su kuma suka ja tunga suka ce ba su yarda ba har sai an yi wannan. Wannan fa shine asalin rigima tsakanin Ali bin Abi Talib da janibin Muawiya. Muawiya ba da son zuciya ba ke, yana ganin yudafi'u an dami Usman, yana ƙoƙarin kare jinin Usman dan Affan. Ali bin Abi Talib shi kuma yana ƙoƙarin cewa tunda shi shugaba ne wanda za a yi wa da'a, ya kamata lalle mu baya Muawiya ya bi shi. Ba umarni zai bi shi ba shi ba, ya zo yi mubaya'a sannan ya ga me za a iya kawo shawara, amma ba umarni zai ba, ba sharadi zai kawo ba. To a nan ɓangaren akwai da yawa daga cikin wanda ba sahabbai ba wanda suke rura wutar gabar. Can ɓangaren ma akwai da yawa daga cikin wanda ba sahabbai ba ne ba su suke rura wutar gabar. Da haka wannan yasa aka yi ta wannan yaƙin. Shine abin da manzo Allah ce umurun tunkiruna, waɗansu al'amuran da za ku gansu ku yi musu, ku yi inkarin cewa lallai ba haka kamata su faru ba. Da yawa daga cikin sahabbai da suka ga wannan fitinar, waɗansu ita zalu kawai sai suka koma daji suka yi zaman su, ba ruwansu da kowa, ba ruwansu da Aliyu, ba ruwansu da Muawiya, su kaɗai, dan fitina ta yi fitina. Har ɗaya daga cikin suke cewa awazzibu fasta anastu bizzibi iz awa wa sawwata insanun fakittu asiru. Yace kura ta yi kuka sai na yi fatan ina ma ina cikin danginta a daji mu zama tare, amma idan na ji muryar ɗan adam sai in rinka jin ina ma in zama tsuntsu in bar shi dan fitina kawai, in tashi in bar inda ɗan adam yake. To wannan su ne umurun tunkirunaha. Akan tattauna waɗannan mas'aloli dan bayyana ɓangarori na gaskiya a ciki, amma ba dan ƙoƙarin zagin ko Ali bin Abi Talib ko Muawiya ba. Duk wanda ya tattauna wannan matsaloli dan bayyana abin da ya faru na hakika, gudun kar wani ya gurɓata maka tarihi yayi ƙarya ya sa ka tsani wani cikin sahabbai ko Aliyu ko Muawiya, to kaga a nan gurin dole ne wanda ya san wannan abu ya faɗi gaskiyar abin da ya sani tare da bayyana ɓangarorin matsalar waɗanda suka dace jama'a su sani, ba kowane abu ba. Amma dan mutum ya samu kyakkyawar fahimta da gamsuwa cewa lalle sahabbai sun samu kansu cikin fitina, kuma lalle galiban abin da ya faru ɗin nan ba fa gudunmuwar sahabban ba ce, gudunmuwar waɗansu ne da suka shigo musulunci daga baya, kuma waɗansu ɗin daga cikin munafukai, musamman mutanen ƙasar Fasha, dan sun fi kowa kishin dan me yasa aka karya daula ta Furs, kuma sun fi kowa ninkufarcin zuciya za su yi siyaki addinin musulunci. Allah ya tsare. Ina za a kama su cikin rigima, rigimar da aka yi ta yi har shi kansa Aliyu ya mutu a cikin rigimar, Muawiya ma ya mutu a cikin rigimar, daga ƙarshe wannan gashi nan dai abubuwa har suka biyo baya. Ina za ka iya kama wani cikin wanda ai da ana cikin rubi ba, kaga su kuma waɗannan ɗin da sun san sun yi wannan, ai dole su ma za su yi mai, za su yi ta rura wutar gaba. A akwai lokacin da an taɓa zama aka yi sulhu, bayan an haɗu an gwabza yaƙi, an gwabza yaƙi, masu hankalin ciki suka ce bai amfanin wannan yaƙi, a turo wakilai daga can, wakilai daga nan, a yi sulhu. Aka turo aka yi sulhu. Su munafukan tunda akwai rabin su a nan, akwai rabin su a can gurin, sai munafukan cikin can suka aika a can cewa za mu kawo muku hari kuma ku kawo mana hari, ba tare da shugabannin yaƙin sun sani ba. Cikin dare ana barci, sai nan ɓangaren suka kai hari, nan suka kai hari. Kaga su kuma shugabannin sai suka cewa kowane shugaba sai riƙa jin kila shugaban can ne ya sa mutanen su suka kawo, ko munafukan ne. To har yanzu idan mutane ba su zama wayayyu a cikin rayuwarsu ta addini da kuma siyasar su zaman gida ba, irin haka na iya faruwa. Dan ba wanda zai iya karya ka irin wanda zai haɗa faɗa tsakaninka da dan uwanka, to ya ci galaba a kanka. Domin in arna za su yaƙe mu, za a daɗe ana yi kafin su ci galaba a kanmu, amma in za mu yaƙi junanmu sai mai musu aikin yini ɗaya wanda su sai sun yi wata ɗaya ko wata biyu kafin su ci nasara a kansa. Saboda ka san lagona, na san lagonka, ka san makwantata, na san makwantarka. To wannan shine muhimmin abu da ya kamata musulmi ya samu wayewa game da addininsa, ya samu wayewa game da tarihinsa. Saboda haka akan tuno waɗannan al'amura don waɗanda duk suka mutu a ciki suke da niyya ta gari, Ubangiji ta'ala a yi masu fatan ya ci kansu da gafara. Waɗanda kuma dama su suka kiza munafincin, to Ubangiji ta'ala ya masa sakamako irin wanda ya dace da su. Amma ku sani cewa ba wani sahabi guda ɗaya wanda yake ɓangaren Aliyu ko wanda yake ɓangaren Muawiya wanda yake abin zargi a ma'auni na musulunci. Zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Daidai ɗinsa yana da lada biyu, kuskurensa yana da lada ɗaya. Idan Aliyu ya yaƙi Muawiya, ijtihadi ya yaƙe shi.
Idan Muawiya yayi turjiya, ba son zuciya ta sa ya turjiya ba, ijtihadi yayi yasa yayi turjiya ya zo yaki Aliyu. Cikin su wanda yayi daidai yana da lada biyu, wanda yayi kuskure yana da me lada ɗaya. Amma waɗanda suka rura wutar gabar a tsakanin mabiya wannan da mabiya wannan, wannan su ne yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah, za su ɗauki cikakken zunubin su a ranar tashin kiyama, ba za a tauye musu komai ba. Wannan shine abin da kowane mai hankali ya kamata ya fahimta. Amma yanzu kaga shi'a sai su ribaci irin waɗannan al'amura, sai su ta kawo labari na ƙarya, ai Muawiya bai kyauta ba, su yi ta la'anta sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan jahilai kuma su bi su har ya zanto addini. Ni ban taba ganin inda aka mayar da zagi ya zama addini ba in ba shi'a ba. Ko a yahudanci ba a mayar da zagi ya zama addini, ko a kiristanci, kai ko a maguzanci ba na jin cewa ashar daidai take da zikiri. Amma a shi'anci an yadda zagi addini ne. Wato adadin la'antar da zaka yi wa Abubakar da Umar shine adadin lada da ake sa ran zaka samu a wajen su. Allah tsare mu. Kasar Fasha ita ce ƙasar inda Iran take a yau, daular mutanen Farisa. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Kaunuhu yantadilu, cikin mako wanda yake koyan harbi, ayyu sabiqu birrami bin nabli wan nushab, wanda yake koyan harbi ko yake musabaka shi dan uwansa birrami bin nabli wajen harbi da kibau, wan nushab nau'in na kibiya shi ba. Wal jashar bi fathil jim wa shin, idan kawa jimin din da shinin fataha, al mu'jama wato shinin din mai ɗigo uku a sama, wa birra a ƙarshe gara, wa hiya dawabu allati shin, idan kawa jimin din da shinin fataha, al mu'jama wato shinin din mai ɗigo uku a sama, wa birra a ƙarshe gara, wa hiya dawabu allati tar'a wa tabitu makanaha, dabbobi waɗanda za su yi kiwo kuma su kwanta su kwana a inda suka yi kiwo din. Wato cikin mako wanda yana kula da yi wa kansa rumfa, wani kuma yana koyan harbi da kibiya, wani kuma fi jashari, wato yana cikin dabbobinsa wajen kiwon su kenan. Wa qawluhu yuraqqiqu ba'daha ba'dan, da yake cewa wata fitina za ta zo sashin ta ya mai da ɗaya sashin ya zama kankani. Ai
Allah shi kare da a gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da muncin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, innaha satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha ko umurun yunkirunaha. Lalle a bayana za a samu handama, ita ce asara, za a samu babakere, wato shugabanni da za su rinka keɓance kansu da iyalinsu da kuɗaɗen gwamnati, su mai da su kamar nasu wanda suka gada a gidajensu.
Wato shugabanni da za su rinka keɓance kansu da iyalinsu da kuɗaɗen gwamnati, su mai da su kamar nasu wanda suka gada a gidajensu.
Maza Allah ce za a samu wannan. Wa umurun yunkirunaha, da waɗansu al'amura da jama'a za su gani su yi musu cewa bai dace a ce shugabanmu yayi haka ba. Qalu ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, kaifa ta'muru man adraka minna zalik, me kake yin umarni ga wanda ya riske haka cikin mu? Qala, sai manzon Allah ce, tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum, ku bayar da haƙƙin da ke kanku, wa tas'aluna Allah alladhi huwa lakum, ko kuma ku roki Allah haƙƙin ku ya karɓa muku daga hannunsu gobe kiyama. Ku naku haƙƙin ku bayar, naku da suka cinye kuma ku bar su da Allah, Allah zai ba ku, zai karɓa muku haƙƙin ku. Kaga a nan wato shugaba ba ƙaramin nauyi yake ɗauka ba kenan. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abu Hurairah Allah shi kare da gare shi ya ce manzon Allah ya ce, man ata'ani faqad ata'a Allah, dukkan wanda ya mun da'a hakika yayi wa Allah da'a. Wa man asani faqad asa Allah, wanda duk ya saba mun to fa ya saba ma Allah. Wa man yuti'il amira faqad ata'ani, wanda duk ya da'a ga shugaba ko sarki ko amir to fa yayi mun da'a. Wa man ya'sil amira faqad asani, wanda kuma duk ya saba wa sarki ko amir ko shugaba to shi kuma ya saba mun kenan. Haka manzon Allah sai ya muqaddima, wanda duk ya bi shi ya bi Allah, wanda duk ya saba masa to yayi mai ya saba Allah. Sai kuma shi kuma ya ce wanda duk ya bi shugaba to ni ya bi, wanda duk ya saba shugaba to ni ya saba. Dan annabi ya girma ya nuna girman haƙƙin da shugabanni suke da shi na da'a da biyayya.
Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abdullah dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, man kariha min amirihi shay'an falyasbir, duk wanda ya ga abin ki game da shugabansa to yayi haƙuri, yayi haƙuri. Kaga shugabanka yana da wani hali wanda ba na gari ba, kila ka ji labari ko kana da tabbas, ko yana shan kayan maye, ko yana neman mata, ko wani abu, kaga dole abin ki ne. Fa innahu man kharaja min as-sultan shibran, duk wanda ya fita daga mubaya'ar shugabansa tsawon ɗani ɗaya, mata mitatan jahiliya, to idan ya mutu ya yi mutuwa irin ta jahiliya. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Ma'ana saban da yake wannan shi ta shafa. Dan shugaba yayi sako baya nuna cewa kai kuma ka ki masa da'a cikin abin da ya umarni da shi na gaskiya. Amma ba za ka bi shi ba akan sabansa, ba kuma za ka halatta sabansa ba ka ce halal ne saban tun da shugaba yayi. Dan kai wannan ka halatta haram, in ka halatta haram kuma ka fita daga musulunci. Dan irin waɗannan hadisai suna buƙatar fahimta mai kyau. Fahimta mai kyau shine ita ce, wato shugaba yayi sako, za ka so wannan saban a zuciyarka? Dole za ka ƙi wannan saban. Shugaba mai sabo ya yi umarni da Allah ya ce, annabi ya ce, za ka bi shi ko ba za ka bi shi ba? Za ka bi shi. Amma ya yi sabo, ya yi umarni da a yi sabo, za ka bi shi? Ya yi sabo, ba ka yadda da sabon ba, amma kana ƙoƙarin ka kare sabon ma ka ce ba sabo ba ne. Ya halatta? Bai halatta ba. Ya yi sabo, ya kamata ka faɗakar da shi saɓon ko bai halatta ba? Ya halatta. A fili a gaban jama'a, ko a tsakaninka da shi, ko a tsakanin wanda zaka sa je ya same shi da shi, ko a rubuce, wanne ya fi tsafta, wanne aka fi sa ran zai karɓa? Ga ka'ida, kai da shi, ko kai da wanda ka sa ya zama wakilin ka je ya faɗa masa, ko kai da rubutu da ka rubuta masa, wannan ita ce ka'ida da duka magabata suka wa'azci shugabanni da ita. Ina fata mun fahimta. Domin suka ce idaya yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza a gaban jama'a, zai sa jama'a su ji sun zugu wajen su yi masa mai tawaye. To lokacin da suka zugu sai su fita daga ƙarƙashin control ɗinka, dan kai yanzu aikinka kawai ka zuga su ka cinna su, amma kuma baka isa kuma ka dawo da su ba. Sannan kai a matsayinka na mai ilimi kana sanar da cewa saban da yayi bai fitar da shi daga musulunci ba, saban da yayi baya nuna in yayi umarni da aikin kirki kuma a kibinsa, amma su masu sauraron ka tunda kace mai kaza ne, mai kaza ne, sai ka ji daga wannan lokacin su gaba ɗaya ma sun cire mu baya su, ba sauran wani abu da zai gangaro daga wajensa ko mun alherin sa su yi su karɓa. To wannan gyara ne ko barna? To shine abin da su salaf suke kallo. وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. أبي بكرة yake cewa na ji manzon Allah na cewa man ahana sultan ahanahu Allah, dukkan wanda ya nemi kaskantar da shugaba na musulunci to Allah zai kaskantar da shi. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa fil babi ahadithu kathiratun fi as-sahih wa qad sabaqa ba'daha fi abwabin. Da yawa a cikin Sahih Bukhari akwai hadisai da dama wanda suka shafi wannan mas'alar, wato malam ya takaita akan wannan. Sannan wani sashi na hadisan sun gabata a cikin waɗansu babukan daban. A nan abin da nake so mu cike wannan babin da shi ta fuskar bayani don ya taimaka mu fahimci me babin yake karantarwa. Abin da zan cike da shi ɗoriya akan abin da na faɗa shine abu biyu masu muhimmanci. Abu na farko, mu san cewa umarni da shugaba ke yi iri uku ne. Umarni na farko, shugaba ya yi umarni da abin da yake Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Wannan kaulan wahidan za a yi masa mai da'a, ba wani saɓani tsakanin malamai, wajibi ne kai masa mai da'a da biyayya. Shugaba ya ce a yi sallah, lokacin sallah ya kowa ya je sallah. Shugaba ya ce a yi azumi, shugaba ya ce a je aikin haji, shugaba ya ce a tafi jihadi, da jihadi da sallah da aikin haji, shugaba ya ce kowa ya bayar da zakkarsa.
Da jihadi da sallah da aikin haji da azumi da jihad da zakka, duk menene wannan? Aikin Allah ne, da haka dole zaka bi shi. Shugaba ya yi umarni da abin da yake da daidai, wannan dole za a yi masa biyayya a kai. Umarni na biyu da shugaba ke shine umarni na asabawa Allah. Ina fata an fahimta. Shugaba ya ce ba sai an yi sallar jami'i ba, kowa ya ta a gida. Kaga nan yayi umarni ne da mai saban Allah. Shugaba ya halatta mutane shan kayan maye, cewa a iya sha. Shugaba ya halatta riba. Ina fata an fahimta. Shugaba ya ce daga yau a daina karatun Qur'ani, daga yau a daina kaza, daga yau in cikin waɗansu ayyuka na alkhairi. Shugaba ya ce daga yau kowa ya aske gemunsa, kar wanda ya ƙara tsayarwa. Shugaba ya ce kowa ya saki rigarsa ta yi ƙasa. Shugaba ya dai kawo wani abin da yake saban Ubangiji ne. A nan malamai sun yi ijma'i ba za a yi ba, ba za a bi shi ba. Duk lokacin da shugaba ya umarni a saba Allah, ba za a bi shi ba. Dan manzo Allah ce inna mata'atu fil ma'ruf. Daga nan sai umarni iri na uku, umarnin da yake Allah bai ce ba ayi, bai kuma ce kar ayi ba, manzo Allah bai ce ayi ba, bai ce kuma kar ayi ba. To wannan sai a kalli abin, matuƙar yana da maslaha to dole a bi shi. Ina fata an fahimta. Yanzu akwai tsare-tsare na gudanar da gwamnati, ba sa cikin Qur'ani cewa ayi, ba sa cikin Qur'ani cewa kar ayi. Idan ka tashi daga nan zaka gida, sai ka zo round about ɗin nan kana son ka fita, ga kuma wata mota ta riga ka shigowa, ita kuma za ta wuce. Kai da ita bisa ga tsarin doka wane ne ya kamata ya tsaya? Na cikin round about zai tsaya ko kai da kake waje? Sannan sai ka zo daidai mahaɗa magama uku ko magamar huɗu, sai ga danja an riga an sa, ka taho ja ta kama, tsayawa aka ce kai ko ka wuce, amma ka zo wato koriya ta kama, cewa aka yi tafi. Waɗannan dokoki babu su cikin Qur'ani ko hadisi cewa a yi su, ko babu abin da ya hana su cikin Qur'ani da hadisi. Idan shugaba ce lallai a aiki da su, to a nan ma ya zama wajibi a bi shi, tunda a cikin bin su akwai mai maslaha da gyara. Kar wani zo ce dan me za ka kafa mana danja, a kawo hadisin da ya ce sai kun tsaya a bakin danja a gani. Wannan ya zama rikici ke da kuma wani abu. Sai a ce ai shugaba ba wata ibada ya kawo sabuwa ba, mu'amaloli na rayuwa akan kalli maslaha ne. In dai ba abin da nassi ya haramta ba karara a mu'amala ta rayuwa nema ake nassi ya haramta, in nassi bai haramta ba to an ba da izini kenan kai. A ibada ne dole shugaba ba zai zo ce ku yi kaza ku yi kaza ba da sunan ibada sai akwai mai, amma in maslaha ne na rayuwa aka samu maslaha dole za a bi. Ina fata an fahimta. To kun ga umarni iri uku kenan. Duk abin da Allah ya ce manzo Allah ya ce dole a bi. Duk umarni da ya saba Allah ya saba dole a saba shugaba, ba za a bi shi ba. Amma duk umarnin da Allah bai ce wa manzon Allah bai ce ba, a ce ka ba ce kai ba, amma a cikin bin sa akwai maslaha to sai a bi. Amma cikin bin sa ba maslaha to kaga a nan gurin ba za a bi ba kenan. Kuma ba a yi sako ba dan an yi haka. Duk da waɗansu malaman suna cewa tunda dai ba nasin da ya ce kar a yi, ba kuma nasin da ya ce a yi, to a nan gurin maganar shugaba tana da ƙarfi cikin abin da babu nasi a kai. Ina fatan kun fahimta. To wannan abu na farko kenan da nace ya kamata mu ciki babin da shi. Abu na biyu, a yanzu waɗannan hadisai da duk muka karanta a kan wa za su gaskata, suwa za mu mu'amalanta da wannan hadisan? Shin malamai waɗanda suka ƙunshi limaman juma'a da na kamsa salawat da malaman zaure da malaman allo da malaman makarantu, ko kuma gwamnoni da ciyamomi na local government, ko kuma sarakuna da hakimai da dagatai da masu unguwa? Tunda dai waɗannan suna nau'ikan shugabanci da muke da su guda nawa? Guda uku. Kowanne an yarda shugaba ne. Malamai an yarda shugabanni ne cikin jama'a, sannan kuma sarakuna su ma shugabanni ne cikin jama'a, sannan kuma gwamnoni da ciyamomi na local government su ma shugabanni ne cikin jama'a. A yanzu a waɗannan hadisai a kan wa za su fi gaskata? Don kun ga a nan gurin aiki da hadisan shine mu gane akan wa za su gaskata. In mun gane akan wa za su gaskata sannan za mu yi mai, za mu yi aiwatar da su. A yanzu ka iya zuwa karkai abin nan ka ce kai kai wa masarauta tawaye, masarautar Kano, masarautar Katsina, masarautar abin nan Sultan a Sokoto, kai mata tawaye, ba ruwanka da ita. Sai mu ce wani hadisin ya hau kanka ko bai hau kanka ba?
Ko kuma ka ce kai daga yau ba ruwanka da gwamnatin jihar Kano, ba ruwanka da gwamnatin jihar Katsina, ba ma ruwanka da gwamnatin shugaban kasa ma ta Obasanjo, kai kawai cin gashin kanka kake. To ka gani a nan guri ya kamata mu kalla da Allah wa ya fi cancanta wannan ya hau kansu. Wato duk a iyakacin tunani na, tunda ko da abu za ka kalle shi ga ka'ida, idan ka ce shugaba, to wanda yake yana da ikon zartaswa, yi ko a hana. Kaga anan gwamnoni ne suke da wannan ko? Su suke da ikon su baka fili ko su ƙwace, su suke da ikon su kafa gwamnati, su ɗauki alkali ko su kore shi, su suke da gidaje na kurkuku da menene, ko sa mutum a kulle shi ko kar a kulle shi, yana hannunsu. To wannan kenan. To amma kuma in ka ce gwamnoni ne, to ai ya iya yiwa watan wata rana kana Kano a turo maka gwamna Kirista. To kuma shi shugaban da za a yi wa da'a lalle ya zama musulmi ba arne ba. Dan a nan Kano an yi waye Dominic Oneya, to ka kuma sai a ce Oneya lalle mai masa da'a, kaga akwai rikici. To idan ka ce sarakuna ne, su kan zai lalle gashi nan a masarautar Kano da ta Zazzau da ta Daura da ta Katsina da Borno da Sokoto da Gwandu da ina ne, babu yanda za a kai tsammanin a ce wata rana za a samu sarki a waɗannan masarautan kuma ya zanto arne ne ba musulmi ba. Ashe musulmai ne su tsantsa. To amma ya rage su suke da ikon ɗaukan alkali ko su da shi, su suke da gidajen kurkuku a hannunsu, ba su bane ba. To amma kuma sun ce su ma shugabanni ne, ko ba haka ba? Su ma shugabanni ne kuma ana bin su, kuma waɗannan su ma kuma su ma shugabanni ne. To kaga nan gurin ba wallahi halin da muke ciki makamancin na jahiliya din ne. Sakamakon da zaka fita da shi dole ka yadda cewa halin da muke ciki dan babu shugabancin guda ɗaya kaɗai ta ce. Gwamna baya iya mallakar jiha dole sai da goyon baya mai sarakuna. Sarki baya da ikon ya sa a yi ko a hana, zai iya yin magana ya yi kira. Shi yasa 'yan jarida suke ƙoƙari su ba abin mafita, su ce sarki ya yi kira. Ah, yadda sarki ya yi kira kai ma za ka iya yin kira, ni ma zan iya yin kira, ba umarni ba ko ba haka ba? Wannan samawa abin mafita ne, tunda turawa sun zo sun mana sun yi illa, sun cire sarakuna gaba ɗaya daga harkar mulki, amma cire su daga constitution, ba su da ikon su baka fili ko da tafin hannunka, sai dai su saya su ma ko a ba su a yi musu alfarma dan girman su, amma ba mallaka su bane ba, ko ba haka ba? To kaga anan gurin sai ake wa abin dabara a ce sarki yayi kira, kaga ba yayi umarni ba kenan. Kaga abin nan da ba gaskiya muna cikin rudu ko shakka babu. Ba nan gurin da sai dai kawai abin da zamu iya cewa idan gwamnan jiha ko chairman na local government ya zama musulmi, to kila dai hadisan za su fi aiki a kansa sama da sarki. Amma idan ya zanto arne ba za su yi aiki a kansa. Dan shugabanci shine umarni da hani, sanya doka da kuma binta a ga an yi aiki da ita, wanda wannan a halin yanzu tsakani da Allah duk baya hannun sarakuna. Ko shakka babu su ya fi cancanta su yi, musamman sarakuna na ƙasar Hausa su ya fi cancanta su yi, saboda mai saboda mulkin nasu ai ci gaba ne daga mulkin Shehu Usman Dan Fodio da ya zo ya same su da gargajiya ya jaddada ya mayar da shi musulunci. Aka kafa gidajen yaro kusa da gidajen su, aka yi masallacin juma'a a ƙofar gidajen su, aka ba su tuta. Kowace tuta da aka karbo daga hannun Shehu ba wai tutar kawai aka zo da ita ba a matsayin tsumma, kowane sarki sai da aka ba shi littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa dan ya karantar da al'ummarsa. Ina fata mun fahimta. Su ne ya fi cancanta da su gudanar da wannan, dan mulkin nasu ya fi ɗorewa kuma ya fi kwarjini a wurin mutane sama da wannan da sauransu. To amma ko babu yanda za ka yi saboda ga shakiyancin da turawa suka zo suka dasa suka yi tafiyar suka ƙyale mu cikin rudani. Duk wannan bai yake nuna mana ƴan uwa musulmi cewa halin da al'umma take ciki tana da buƙatar a kawo mata ɗauki. Ko shakka ba al'umma tana buƙatar ɗauki. Bari mu karasa.